Hadisai a wannan babi na sanarwar Allah gaibu ga sayyidina Rasulullahi da kuma bayyanarwar ma'aikin Allah ilimin gaibin daga irin wanda Allah ya masa izinin ya bayyanar da shi, saboda akwai daga gaibin da ba a yi masa izini ya bayyanar da shi ba. Yanzu kamar gaibin sanin lokacin tashin alkiyama takamaimai, ran da Allah zai tashi alkiyama, wannan nau'i ne na gaibu wanda Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai izini gare shi ya sanar da kowa ba. Naka da aka tambayi ma'aikin Allah game da alkiyama, sayyidina Rasulullahi bai ce bai sani ba, sai ya ba wa Jibril amsa yana masa hakkilo, ya ce mal mas'ulu anha bi alama minas sa'ili. Wannan hadisi zahiri ne akan cewa da sayyidina Rasulullahi da mala'ika Jibrilu Allah ya sanar da su lokacin da za a yi alkiyama. Saboda da ya tambaye shi, inda ba a sanar da shi ba sai ya ce a Allah ne ya baro kansa sani, ko kuma ya ce a ban sani ba. Amma da ya tambaye sai ya ce a abinda in ba shugaba ne ya ba a irin yaren sai a ce an waskace. Da aka tambayi ma'aikin Allah bai ce bai sani ba, a madadin haka sai ma'aikin Allah ya ce ai ban fi ka sani ba, ni da kake tambayan ban fi ka, kai da kake tambaya ta ban fi ka sani ba. Wato yana nuna cewa da shi mai tambayan da wanda ake tambayar duk sun sani. Kuma a ga hikima ta ma'aikin Allah da balaga ta ma'aikin Allah, wato yana nuna masa cewa Allah bai izinin a sanar ba, wannan sirri ne, an sanar da ni, an sanar da kai, amma ba a yi izinin mabincina ba. Haka ba zai faɗi abu ba sai gaskiya, tunda an tambaye shi ya san ya sani ɗin, ba zai ce bai sani ba. Kuma tunda ba a yi masa izinin ya faɗa ba, to kuma ba zai faɗa ba. Haka sai ya gwanin zance sai ce ai mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili.
Allah ya biya buƙata.
Amin.